La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Da safe ma tun da ya fita bai dawo gidan ba sai dare bayan mun shige bacci, sannan na ji yana rufe gida. Ban wani damu ba dan dama can bai ɗaɗa ni da ƙasa ba. Haka ma ranar Lahadi bai zauna ba dan ko yaran bai bi ta kansu ba a lokacin, saboda ba wannan ne karo na farko da fara yi musu hakan ba, domin ya sha shafa musu laifina a duk lokacin da na samu saɓani da shi. Dan a baya ma ko abu ya siyo ba zai ba wa kowa ba, ko da yaran sun gani kuwa, haka zai cinye abinsa muna kallo ba tare da ya ba mu ba. Tun yaran suna jin haushin abin har suka daina zuwa kusa da shi idan sun gan shi da leda. Saboda a can baya ma idan ta yi masa daɗi, miƙa wa ‘ya'yan ‘yan uwansa yake yi, Ummu Salma tana kallo ya hana ta. A tunaninsa ni yake wa baƙin ciki dan na ji haushi. Ranar Litinin tun da sassafe na tashi na haɗa wa yara abin kari, sannan muka shirya tare da su muka fice. Ganin ɗakinsa a rufe ya sa na gano ya yi wurin aiki don ban san lokacin fitarsa ba. Bayan na ajiye su a makarantar su, na ba su kuɗin tara da wanda za su hau abin hawa idan aka tashi. Sannan mai adaidaitan ya ajiye ni a wurin aiki na bayan na nemi alfarmarsa akan idan lokacin tashi ya yi daga makaranta ya koma ya ɗauko min su Ummu Salma. Saboda akwai sanayya tsakanina da shi kuma sosai yake girmama mutuncina a zahiri. Ina tafa zuciyata cike da tunanin riƙonsa a matsayin wanda zai dinga kai su Ummu Salma makaranta kuma ya ɗauko su a duk lokacin da aka tashi, da zummar idan an yi mana albashi na dinga biyan sa kuɗinsa gaba ɗaya. Zancen zucin da nake yi ne ya katse a daidai lokacin da mutanen wurin suke ta yi min ya ƙarfin jiki ina amsawa. Turus na yi saboda babu mukullin ofishin a hannuna. Domin a ranar Alhamis da na bar wurin, tashin hankali bai sa na tsaya rufe ofishin ba, ficewa kawai na yi saboda kwata-kwata na manta da kowa da komai. Face neman hanyar da zan zille wa auren Muktar. Ofishin MD na nufa, raina yana suya saboda bana farin ciki da ganinsa, saboda haushinsa da nake ji. Na yi wa kaina katanga da shi, kuma na kwance ƙaƙƙarfar alaƙar sanda na fara ginawa a tsakanina da shi. Kaina a ƙasa ina shan ƙamshi na ƙwanƙwasa masa ƙofa. "Yes, come in," ita ce maganar da na ji ya faɗa. Na tura ƙofar kaina tsaye na isa gabansa. Ban damu da gaishe shi ba, cikin haɗe fuska na ce, "Ki za a bani." Ya miƙo min yana ta rubutunsa ba tare ya kalle ni ba. Cike da haushi na fice saboda ganin ko in kular da ya yi min. Zama nai ina nazarin abubuwa da yawa a cikin kwanyata. Sanin na fara duba files ɗin da na gani a saman teburina, na shiga aiki tuƙuru ba tare na nemi ba a san komai a kansu ba, saboda ina da masaniyar komai nasu. Bayan lissafin da na shiga bugawa da calculator, ina ta rubuta adadin da na samu a wuraren da ya dace a jikin files ɗin. Turo ƙofar ofishin da sallamar Amina bai sa na ɗago daga aikin da nake yi ba. Na dai amsa mata sallamar saboda ba na so ta katse min aikina har sai na kammala. Tsawon minti 10 tana zaune har na kammala aikin nawa na tura files ɗin gefe. Tagumi na yi da hannu bibbiyu muna kallon juna muna murmushi. Sannan na cire farin gilashin da nake sanye da shi ina faɗin, "Sannu cika aiki, wannan sammako haka ba kya bari a kira ki? Gara dai na zo don zuwa da kai ya fi aiki." Dariya muka saki a tare. Sannan na jingina bayana a jikin kujera ina juyawa a hankali. Murmushi ɗauke akan fuskata na ce da ita, "A ina muka tsaya da labarin, don na san kin fi ni sanin inda za mu tashi." Zama ta gyara sannan ta ce, "Abu mai sauƙi cire wando taka, mun tsaya ne a daidai inda cikinki ya kai wata 9 na haihuwa yau ko gobe, a lokacin da abban su Ummu ya yi miki laifin da ya so katse igiyoyin auren ku. Madalla da ke, don ni haddar kaina ta daɗe da gogewa." Shiru na yi ina nazarin abubuwan da suka faru a lokacin, sannan na yi murmushin da iyakacin saleɓan bakina tare da sauƙi ajiyar zuciya na ɗora daga inda na tsaya. EDD na yana cika, na ce da shi ya bari na koma wurin ummata saboda koyaushe zan iya haihuwa, amma ya nuna ba zan je ba har sai na haihu, domin ita kanta ummar ta so a mayar da ni wurinta na haihu a gabanta, amma babu kunya ya nuna ya fi so na haihu a gidansa. Bata ja da tsauri ba ta bar maganar saboda ya fito ƙarara ya nuna baya so. Duk da girmama al'ada irin ta Sakkwatawa haka ta haƙura, domin abu ne wanda kowa ya sani haihuwar farko a gida yarinya take yi, wani lokacin ma da wuri ake komawa a yi ta dakon zuwan haihuwar. Ranar da zan haihu tun cikin dare na fara naƙuda, amma ban da bacci babu abin da yake yi. Sai da na ji azaba ta yi min yawa na ƙwala masa kira ya tashi yana jera min sannu. Da ƙyar na ga asuba, zuwa lokacin na galabaita sosai ta yin da ko magana ba na iya yi. Ko da 'yan gidansa suka zo ban san lokacin da suka kai na asibiti ba, saboda jinin da na fara zubarwa ya sa na cire rai da duniya balle ganin abin da zan haifa.
A gurguje aka karɓe ni, cikin sauri aka yi labor room da ni a saman gadon ɗaukar marasa lafiya, jini yana ta bin jikina. Cikin ikon Allah har an fara zancen yi min aiki sai ga yarinya ta kunno kai. Nan take na haifo ‘yata ba tare da ciki na ya sha askar likitoci ba. Bayan na samu kaina na ga an kimtsa ni tare da abin da na haifa. Ummata na fara gani, sannan Inna Kulu da sauran 'yan gidan su Muktar, har da ƙawata Hafsa, wato ɗiyar makocin Kawu Sale da muke kai ɗaya a nan Bafarawa Estate. Murmushi na bi kowa da shi cike da jin daɗin ganin kyautar da Allah ya bani. Mamaki fal raina tare da bin Muktar da kallo saboda ganin washe bakin da yake yi, wanda alamu ya nuna a fili ya yi farin ciki da samun beban. A raina na ce, ashe dai ana so ake kaiwa kasuwa. Kwana na ɗaya a asibiti ana ƙara min jini, saboda jini na ya yi zubar da dole sai an ƙara min da wani. Da daddare aka sallame ni sai gidan Kawu Sale, a nan ma mutane suka fara taruwar zuwa gani na tsakanin 'yan uwa da abokan arziki. Kwana 4 da haihuwa 'yan gidan su Muktar suka kawo mana kayan fitar suna, kayan da suka janyo mana cece kucen mutane, domin kala uku ce da kayan jarirai guda biyar, sai wasu tarkace da rashin su yafi kawo su rana. Saboda ba a kawo sauran kayan da Sakkwatawa suka mayar tamkar ibada ba, domin babu kayan yajin da suka daɗe da camfi a kansu. Akan duk mai jegon da ba ta da su, ko a lahira sai an biya ta su a gaban Allah. Surutun mutane ya sa Ummi ta je kasuwa da kanta ta siyo tare da wasu kayayyakin da ya dace a ce Muktar ne ya kawo. Ana yi gobe suna mutanen Kebbi suka zo, farin ciki farar raina saboda ganin babbar ƙawata Asma'u, wadda muka yi karatu tare tun daga matakin primary har zuwa secondary. Ko a jami'a mun yi makaranta ɗaya. Sai dai kowa da ɓangaren da yake karantawa, akwai shakuwa sosai a tsakanina da ita. Irin wadda kowa ya santa zai san ni, haka ma duk wanda ya san ni, to tabbas ya san Asma'u a baki ko a zahiri saboda ƙarfin abotarmu. Ranar suna aka raɗa wa yarinya Ummu Salma, an sha hidima sosai, komai a wadace masha Allah, saboda ƙoƙarin ummata da Baba Sale har ma da Baba Ali, domin sun yi namijin ƙoƙari wurin fitar da ni kunyar 'yan biki, saboda ɓangaren abinci da abin sha alhamdulillah har rara aka yi, domin girka abincin ake ta yi sosai wani kan wani. Sai da sawun mutane ya ɗauke kana aka dawo jinyar jiki. Da safe aka fara rabon tsokar abin suna kusufa kusufa lungu da saƙo. Saboda babu laifi Muktar ya yi abin kai domin dabba biyu ya yanka, amma sai da Umma ta ƙaro da siyan tinkiya saboda mutanen kunyar da ba su samu ba. ‘Yan Kebbi kuma suna idar da salar azahar suka fara sallama da mutanen gida. Dan dama can sun haɗa kayan tafiya tun da safe aka dakatar da su domin a ba su nasu kasan. Sai da suka soye naman su sannan suka yi haramar tafiya, har raina ban so tafiyar Asma'u ba. Na so a ce ta zauna, amma ta nuna min wannan tafiyar ma da ƙyar aka barta, saboda babansu mutum ne mai tsatsauran ra'ayi da masifar faɗa tamkar ya ci babu. Amma ni duk faɗansa Allah ya haɗa jinina da shi sosai yake mutunta abotarmu. Sai da suka isa gida sannan hankalina ya kwanta, domin lokaci bayan lokaci ina kiran su na ji ko sun isa ko kuma suna kan hanya. Na ci gaba da zaman jego a gidan Kawu Sale har na yi 40. Sannan na tafi Kebbi cike da jin daɗin ganin Baba Ali da sauran 'yan uwa da abokanan arzikin da aka yi zumunci tare. Sati na 2 a can na dawo saboda matsin lambar Umma da Kawu Sale. Akan na dawo haka nan na koma gidan mijina. Sai dai su abin da ba su sani ba, ko yaushe muna waya da shi, amma bai damu da sai na dawo ɗin ba. Bayan wata tambayar da ya yi min wadda ta sa na kasa tantance ina zancen sa ya dosa, domin a lokacin da muka gama waya da Umma akan dawowa ta sai ga kiransa. Na ɗauka cike da tunanin shi ma zancen zai min, sai na ji saɓanin abin da zuciyata ta zata. Tailar nan taki da firij, kina so a sayar miki da su ne kafin ki dawo? Kada a sayar, domin idan na dawo zan fara koyon ɗinki. Kuma zan dinga yin zoɓo da ƙanƙarar zaƙi, na san yaran unguwar za su saya. To kawai ya ce sannan ya katse kiran. Bayan mintuna kaɗan sai ya sake kira na yana yi min gargaɗi a fakaice. Yauwa, ki bar zancen nan a tsakaninmu ba sai kin faɗa wa kowa ba. Murmushi kawai na yi masa sannan na ce, wannan maganar ai bata kai na yi ya maɗiɗi da ita ba. Daga haka muka yi sallama tare da sanar da shi gobe zan koma Sokoto. Sai dai ban ji yayi murna ba, balle na ji yayi zumuɗin dawowata. Tun da safe na yi sallama da waɗanda ya zama dole, sannan Baba Ali ya saka aka kai ni tasha tare da kayan alherin da na samu niki-niki, saboda mutanen Sokoto da Kebbi akwai kara kuma akwai girmama bakunta. Sai dai abin da su ummata suka tarbe ni shine ya kaɗar min da 'ya'yan hanjina, duk da ban bari na fito da firgicin a fili sun gani ba. Amma na shiga rashin nutsuwar da ta janyo min kiran Muktar babu shiri, saboda Inna Kulu ta sanar da ni cewa mun yi ta zuwa gyara miki ɗakin ki ba a samun Muktar a gida. Kuma an sanar da mahaifiyarsa ta karɓi makulli a hannunsa idan muka zo sai mu karɓa. Nan ma duk sanda muka je haka muke dawowa babu makullin. A ƙarshe ma cewa ta yi da mu yayi tafiya, kuma bai bar musu makulli ba. Amma ya ba da haƙuri akan ki koma gidan, shi ma zai dawo garin a ranar da kika dawo.
Ajiyar zuciya na sauke, sannan na ce bari na kira shi na ji yaushe zai dawo. Neman haƙurin ya bani a lokacin da nake kiransa tare da saka min ranar da zan koma domin shi ma a ranar zai dawo. Kasancewar rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Hakan ya sa na tattara kayana na koma gidan su Muktar tare da rikiyar su Inna Kulu da Hafsa, sai wata ƙawar Umma da wasu mata biyu daga cikin dangin su Umma da ke Dunguza. Sai dai har 10 saura Muktar bai dawo ba. Dole suka tafi ba tare da sun kai ni ɗakina ba, ni ma a nan ɗakin mahaifiyarsa bacci ya kwashe ni, kasancewar Ummu Salma tana hannun matar babansa. Cikin bacci na ji muryarsa, na yi firgigit na tashi. Ya iso inda nake cike da mayalwacin farin ciki akan fuskarsa, ni ma sosai na ji daɗin ganinsa har cikin raina. Ya saba Ummu Salma a kafaɗarsa muka yi ɓangare na, mukulli ya bani sannan ya miƙo min ita ya ce, bari ya je ya kwaso min kayana da muka baro a ɗakin mahaifiyarsa. Ban kawo komai a raina ba, kawai na buɗe na shiga da guntuwar sallama ta. Sai dai babu shiri na zaro ido tare da kwarma ihu iya ƙarfina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, me ya faru a lokacin? Me kika gani bayan kin shiga ɗakin? Tambayoyin da Amina ta jefo min kenan a roɗe tare da firgici kwance akan fuskarta. Murmushi na yi saboda ganin yadda hankalinta ya tashi. Cikin sauri ta ce da ni, dan Allah ki sanar da ni me ya faru a lokacin, na matsu. Me dai yake shirin faruwa a yanzu? Maganar da muka ji kenan daga ni har Amina a bakin ƙofar ofis ɗina. Cike da mamaki muka bi mata biyun da ke shigowa da kallon mamaki, waɗanda ke ƙoƙarin isowa inda muke cikin gadara. Kallon sama da ƙasa ɗaya ta fara yi mana, sannan ta tsayar da kallonta a kaina. Nuna ni ta yi da makullin da ke hannunta ta ce, da alamu ke ce munafukar da nake nema. Ta ya za ki neme ni bayan ban san ki ba? Maganar da na faɗa mata kenan cike da jin haushin rainin hankalin da take ƙoƙarin yi min har cikin ofishina. Bayan dukan lugudan da zuciyata ta hauyi tsabar kaɗuwar da na shiga, kallon uku kwabo ta yi min, sannan ta miƙa hannunta baya, wadda suka zo tare ta saka mata wani wallet a hannunta. Sai da ta buɗe shi sannan ta wurgo min a fusace, saman ya daki ƙirji na yayi ƙasa. Daga shi har kayan da ke cikinsa suka yi ɗaiɗai, na yi hanzarin kai kallona kan kayan da suka zubo a cikin wallet ɗin, cike da mamakin yadda aka yi ta same su. Kafin na duka na ɗauko, Amina ta riga na haɗa kansu ta ɗago cike da zallar mamaki akan fuskarta. Ta fara jujjuya kayan cikin wallet ɗin hannunta tana faɗin, wai ku bayan Allah menene ya kawo ku ofishin nan da rana tsaka haka? Sannan ina kuka haɗu da wannan ID card ɗin da passport har ma kuma da ATM? Za ki samu duka amsoshin tambayoyinki dalla-dalla, kuma zan yi miki gwari-gwari yanzun nan ba sai na ja zaren da tsawo ba. Amma kafin nan ki yi mata bayanin inda kika je kwartanci kika baro wallet ɗinki. Kwartanci kuma? Maganar da muka haɗa baki kenan wurin faɗa ni da Amina cikin tashin hankali. Babu zato karab na ji sautin marin matar akan fuskata kafin na yi wani yunƙurin ramawa ta ci kwalata a masifance tana faɗin sai na illata ki ta yadda gobe ko da kuɗi aka sake cewa ki je gidana kwartanci ba za ki taka ƙafar ki je ba. Duka ta fara kai min, Amina tana riƙe hannunta cikin zafin nama, yayin da ni kuma na shiga ƙwatar kaina da ƙarfi duk da fargaba ta hana ni kataɓus. Ƙawarta ta fara janye Amina tana faɗin, ke dalla malama matsa daga wurin, ba wurin ki muka zo ba. Ci ubanta Fatima, gobe ko kallon MD aka ce ta yi ba za ta sake ba, balle ta kai ƙafarta gidanku a matsayin katuwar kwartuwar da ba ta ramin kanta sai na wasu. Sunan MD da na ji ƙawarta ta faɗa ne yasa na ji ƙirjina ya buga. Amma hakan bai hana ni jaruntar ƙwace riƙon da ta yi min ba. Amina ta yi hanzarin shiga tsakaninmu tana tura ta baya, ita kuma sai ƙoƙarin kai min bugu take yi ta gefen Amina. Cikin ƙololuwar ɓacin rai na fara nuna ta da hannu ina huci na ce, zan nuna miki na fi ki tashanci, matuƙar kika sake taɓa ni da sunan duka. Kafin na rufe baki na tashan maci Amina ta kawo min wani sabon duka. Kukan kora na yi tare da ture Amina gefe, cikin rufewar ido da na zuciya na yi cikinta da duka iya ƙarfi na. Kokawa muka fara yi ni da ita, Amina tana ƙoƙarin raba mu, ƙawarta kuma tana ƙara ziga ta da ihun faɗin ci ubanta kada ki ƙyale ta. Ta dake ni na dake ta, haka muke tayya tsakiyar ofishina ba tare ta yi nasarar kayar da ni ƙasa ba. Cikin sa'a na saka mata ƙafa ta faɗi. Na hau kanta ina jibgarta, ƙawarta ma tana kai min duka tare da ƙoƙarin turen daga saman ruwan cikinta. Ban sanya aka yi ba na tsinkayo muryar MD yana salati, amma hakan bai hana ni ci gaba da jibgarta ba ta inda ya yi min daɗi. Domin ko a shekaru zan iya girmarta kaɗan ko kuma mu yi sa'anni, duk da ta fi ni zama duma-duma, amma hakan bai sa ta yi nasara a kaina ba. Amina ta janye ni daga samanta ina huci tare da ƙoƙarin ƙwacewa na koma, da nufin sake kai mata wani dukan domin na cire rainin da ke tsakaninmu, saboda raina ya yi ƙololuwar ɓaci akan abin da ta yi min. Haka idona ya rufe bana ganin komai, face na ya galgala ta iya san raina.
Yanzu menene fa'idar wannan abin da kuka aikata? Tukunna ma ke menene ya kawo ki wurin nan har cikin ofishinta? MD yayi maganar cikin sanyin murya mai ɗauke da tsananin ɓacin rai. Na ƙwace daga riƙon da Amina ta yi min, na koma kujerata ina gyara zaman mayafina wanda ya saɓale a jikina yayin damben ba tare da na sani ba. Ai dole ka ga laifina a yanzu bayan ka gama kai ta har gidana a matsayin kwartuwarka, kun ci amanata. Shine kake matsa min akan naje jinyar Ammi ko dan ka ji daɗin sheƙe ayar san ranka da ita. To Allah ya tona asirinku daga kai har ita. Saboda ta bar min shaidar da zan gane ta zo gidan domin ta nuna min ta fi ni matsayi a wurinka. To wallahi sai Allah ya saka min akan tozarcin da ka yi min, Aliyu. Kuma daga kai har ita ba zan taɓa yafe muku cin amanar da kuka yi wa aure ba. Tana ƙare faɗar maganganun ta juya za ta fice daga ofishin kamar zautacciya, ta ƙara dawowa tana nuna da hannu ta ce, sai na nuna miki na fi ki iya karuwanci wallahi, dan sai kin raina kanki a wannan abin da kika aikata min. Tana ƙare faɗin haka ta fice tana ci gaba da masifa cikin ɗaga murya. Ƙawarta ta rufa mata baya sumi-sumi cikin takun munafukai. Ajiyar zuciya MD yayi, sannan cikin sanyin murya ya ce, ki yi haƙuri don Allah. Wani lokacin tana yin wasu abubuwan tamkar akwai wani abu a saman kanta. Ban san za ta zo nan ba, da ban bari ta fito daga gida ba wallahi. Don haka duk da ban san dalilin da yasa ta yi miki haka ba, ina ƙara baki haƙuri don Allah ki yafe mata. Kallo ma bai ishe ni ba, balle na tanka masa. Amina ce kawai ta ce da shi, muna zaune kawai muka ga ta shigo ofis ɗin nan ita da ƙawarta suna ta ci mana zarafi. Mamaki na ma yanda aka yi ta haɗu da wallet ɗin Zaituna wanda kusan shine musabbabin duk wannan jidalin. Ranar Alhamis ne ta manta shi a nan, baba ma sun je ya kawo min shi. Na karɓa da zummar na ajiye mata har yau na bata. Shine fa na manta shi a gida ban fito da shi ba. Wataƙila dalilin da yasa ta zargi wani abu kenan ta zo wurinta tana wannan masifar. Ki ƙara bata haƙuri kin ji? Insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, matuƙar da gaske ni ne mijinta. Zantukansa ko kaɗan ba su burge ni ba, duk da ya yi ƙoƙarin binne gaskiyar abin da ya faru a ƙoƙarinsa na gudun zargin da za a yi mana a tare da ɓacin sunanmu daga ni har shi. Bayan ya fice, Amina ta zauna ci masa albasa, tana ta bani baki akan na yi haƙuri ko don shi, kan ban ce mata ba, domin duk maganar da zan yi a lokacin sai na zubar da ruwan hawaye, kuma ba na so ta ga kasawa ta gudun ta yi tunanin matar MD ta yi nasara a kaina. Jungun-jungun muka yi daga ni har ita babu mai magana bayan ta gama bani haƙuri da maganganu masu daɗi waɗanda suka rage min takaicin MD da matarsa. Da lokacin tashi yayi muka fito zuwa bakin gate, sai dai mamakin da na yi duk inda muka wulga zancen faɗan ake yi, da an hango ni sai a yi shiru. Muna gab da ficewa muka jiyo muryar Sara tana kwalawa Amina kira. Tare muka juyo bayan mun tsaya har ta ƙaraso inda muke. Kafaɗar Amina ta dafa tana dariyar shakiyanci ta ce, ashe abin da ya faru kenan a yau. Gaskiya dai abin bai yi daɗi ba. Dan babu kyau abin da mutum yake yi a ɓoye a fito da shi fili a yi masa terere kowa ya gani. Ubangiji dai ya ƙara tsare tsautsayi da ranar toruwar asirin da ya fi wanda aka yi a yau. Ta ƙare maganar tare da yi min wani kallon rainin hankali ta yi gaba. Amina ta yi hanzarin janyo mayafinta a fusace tana faɗin, duk wanda ya faɗa miki wannan tatsuniyar gizo da ƙoƙin bai san yadda gaskiyar abin yake ba, domin ita kanta matar MD ta yi ne a rashin sani, amma idan kina tantama ki je wurinsa ki ji gaskiyar komai daga bakinsa. Zo mu je Amina. Kin san shi mutum mai mummunan zato jiran ƙyaras yake yi, komai zaki faɗa masa gaskiya ba zai hankalta ba. Idan ma abin da take tunani gaskiya ne, ita ta je ta yi mana idan fitsari banza ne. Abin da na faɗa kenan bayan na yi gaba na bar sa a nan, saboda na sha ganin MD yana kyararta ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. A ƙarshe ya yi mata iyaka da ofishinsa, komai uzuri. Idan ma wani abin ne sai dai ta baiwa wani ya kai masa. Allah ya raba ni da aikata fasadi da aure na, ke dai da kika ga zaki iya, ki je ki yi ta yi, akwai ranar ƙin dillanci. Maganar ta ta sa na juyo a fusace na shaƙo wuyanta. Amina ta shiga ɓamɓare hannuna tare da faɗin a kawo mata ɗauki saboda ganin na kai matuƙar ɓacin ran da komai zan iya aikatawa a lokacin, domin zafafan maganganunta sun dakar min zuciya ba kaɗan ba. Waɗanda nake ji tamkar ta ɗana min garwashin wuta a cikin zuciyar ta fara cin wuta. Taruwa aka yi sosai bayan an ƙwace ta daga hannuna tana tarin wahala, ana ta bani haƙuri, tana sake jifana da miyagun maganganu masu zafi bayan ƙazafin da take jifana da shi son ranta ne da MD. Babu wanda ya ga zuwan MD sai marin da ya kauɗa mata a fusace yana nuna ta da hannu ya ce, matuƙar kika sake jingina ƙazafinki a kaina sai na kai ƙararki an kulle ki har makulli ya yi ƙara. Domin sai na ga wanda ya tsaya miki a faɗin garin nan. Me yasa ko mutane ba ku da adalci ne? To duk iskancin ki kada ki bari ganganci ya sa ki saka ni a ciki. Idan ban da ke shashasha ce har za ki iya ƙoƙarin manna mana sharri, kaf faɗin ma'aikatar nan ban da wata alaƙa mai ƙarfi da kowa.
Idan aka cire ta aikin da ya haɗa ni da mutum, me yasa kika manta rawar kafar da kike yi a kaina? Akan kawai ki samu na saurare ki naƙi. To tunda tonan silili kike so, idan kin manta bari na tuna miki a yanzu. Ko satin da ya wuce sai na ci zarafinki akan wannan mugun abun wanda kike ƙoƙarin mannawa wata a bisa zargi ba tare da kin tabbatar ba. Soshe-soshen kai Sara ta fara yi tana mutsu-mutsu rashin gaskiya tare da roƙonsa a wayance akan yayi shiru ya daina bankaɗa mata labulan sirri. Murmushi ne na ji ya subuce min babu shiri, na yi gaba fuska ta a washe saboda fiye da rabin ɓacin raina ya gushe. Ban sanya aka ƙarke ba, ni dai na hai a daidaita na yi gida, zuciyata cike da tunani. Ya aka yi na baro wallet ɗina a gidan MD har matarsa ta gani? Ajiyar zuciya na sauke a lokacin da aka ajiye na ƙofar gidan, tunani fal zuciyata na shiga cikin gida. Da sassarfa na faɗa falon saboda kukan Haidar da na ji yana tashi. Ummu Salma da Iman suka yi kaina da gudu suna ihun murnar ganina. Mamaki na da na hango Haidar ya ƙara shan jinin jikinsa, sai matsar ƙwalla yake yi tare da goge hawayen da ya jika masa fuska. Da sanyin jiki na nufo shi, da nufin na juwa ya taɓa shi, sai dai kafin na isa wurinsa yayi hanzarin tashi da gudu yayi ɗakin sa ya rufe, baki a sake na bi ƙofar da kallo. Kafin na dawo da kallo na kan fuskar Ummu Salma wadda ke wasa da yatsun hannunta tana so ta yi magana tana tsoro. Me aka yi wa Haidar? Tambayar na jefo mata dan na san Iman ba gwanar magana bace. Dan Allah mama kada ki dake shi, dan abban mu ma ya dake shi. Gabana ne ya faɗi cikin sauri, bakina yana rawa nace, to me aka yi da ya dake shi? Taba ya ɗauko a ɗakin abban mu ya kunna ya sha. Ni da Iman ba mu sani ba sai da muka jiyo ihunsa a cikin banɗaki sannan muka je da gudu. A nan muka ga tabar a hannunsa yana tari kamar zai mutu. Na fara zuba masa ruwa a fuska ni da Iman muna ta kuka. Na ce da ita ta kira abbanmu kada ya mutu mu shiga uku. Ko da abban namu ya zo na faɗa masa taba ya sha, shi ne ya yi ta dukansa da ƙyar ya ƙyale shi saboda ganin muna ta kuka ni da Iman. Zama na yi babu shiri tare da furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda ita kaɗai ce kalmar da zan iya furtawa a wannan lokacin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa